Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 45. A ɓangaren sa kuwa, cikin ƙasa da mintuna 30, Alhaji Shamsu ya isa da saƙon kiran uzula ga duk wani wanda ya kasance tsatson jinin Aliko Haidara. Kasancewar dama ba su cika yawa ba, sai suna da arziki da Ubangiji ya yassare musu na ban mamaki. Nan da nan kuwa suka amsa kira, har waɗanda suke makaranta duk sun dawo sun haɗa babban gida, kamar yadda suke kiran asalin gidan marigayi Alhaji Aliko Haidara da ke birnin Kano. A tare baki ɗayansu, wasu jerin gwanon motoci baƙaƙe siɗik masu rai da numfashi suka ɗauki hanyar Neja State da su. A ƙarƙashin jagorancin hukumar 'yan sandan jiha tare da rakiyar escort guda 15 domin tsaron lafiyarsu. Cikinsu babu wanda ya san dalilin kiran, haka zalika babu wanda ya san da zancen bayyana Abu, wanda har zuwa lokacin suke cike da jimamin ɓacewarsa. Sai da ya tabbatar sun ɗauki hanya daga awa 3 kafin ya shirya musu tafiya su ukun da suke nan Abuja. Shi, Abu da Salim, sai Joy da Abu ya ce a tafi da ita, duk da bata kasance jininsu ba, amma Alhaji Shamsu bai musa masa ba. Haka nan Joy ta ji bata son zuwa, saboda gaban da ke ta yankewa yana faɗuwa tun safe, amma ba za ta iya yi wa Abu musu ba. Tafiya ƙasa da awa 3 ya iso da su birnin Mina. Zuwa lokacin, tuni motocin da ke ɗauke da Sajiya Lubabatu sun gama shata layi a cikin faffaɗan harabar kotun. Sannan a hankali suka fara sakkowa daga motocin. Hajiya Aziza ce ta fara ɓalle ƙarfen mota ta fito cikin ado na ƙure ƙaryar mai ƙasashe. Farar mace fat kamar ka latsa jikinta jini ya tsartuwa, ‘'yar ƙwalisa ta bugawa a jarida. Uwar gidan Alhaji Shamsuddin kenan, kuma uwar 'ya'yansa mace ɗaya tal da yake aure. Daga ɗaya set ɗin, Hajiya Lubabatu ce ta fito. Hamshakiyar mace wacce a kallo ɗaya mutum zai tabbatar da izza da ƙasaitarta. Duk inda ake neman isasshiyar mace wadda za a iya yin gogayya da dukkanin wasu manyan mata da suka amsa sunansu a duniya ta kowace fuska, to Hajiya Lubabatu ta kai, kamar yadda 'yar uwa kuma shaƙiƙiyar ta Hajiya Aziza take ita ɗaya tal a wajen Alhaji Shamsu. To haka ita ma Hajiya Lubaba ita kaɗai ce mace a wajen Alhaji Attahir. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan su sauran mutanen familin ne da duka-duka idan an ƙirga su ba su gaza 10 ba, yara da manyan suka fito. Kana kallon su ba sai ka ƙara ba, za ka gane kuɗi da jin daɗi sun zauna a jikunansu. Suna gama fifitowa, motocin sa na isowa su ma. Nan take kallo ya koma sama. Fitowa Alhaji Attahir daga mota ya girgiza zukatansu don ba su taɓa zaton ko tsammanin ganinsa ba. Nan take kuma aka wa murna, masu gabbara na yi, masu kukan farin ciki na yi. Kallon su kawai Hajiya Lubaba ke yi bayan ta sanya hannu ta zare gilas ɗin da ke fuskarta. Zuciyarta na wani irin zullo kamar zai fito ta baki saboda tsananin tashin hankalin bayyana Attahiri a gabanta bakatatan. Ji ta yi kamar ruwan jikinta ya kafe. Take ta nemi miyan haɗiya a harshen ta rasa. Alhaji Attahir ya iso ga ahalinsa, mutane mafi soyuwa a gare shi. Take yaran suka shiga rungumarsa, duk da baya cikin yanayi mai daɗi, sai da wani kyakkyawan murmushi ya subuce masa. Ko da wasa bai kalli gefen da Hajiya Lubaba take ba, don kuwa baya buƙatar ganin fuskarta. Ba ƙaramin jarumta ta yi ba, da ta yi ɗaga ƙafafuwanta daga wajen take tsaye, ta rufa sauran jama'a baya a yayin da suka sanya kai cikin kotun. Alƙali yana gama yanke hukunci ya buga gudumarsa, take hayaniya ya kaure a kotun. Masu kabbara da hamdala na yi, masu zagi da tsinewa Alice da Dr. Hassan na yi, masu kuka na yi. Tuni Alice ta silale ƙasa sumammiya, shi kuwa Dr. Hassan kuka ya fashe da shi ya aza hannu a ka. Bai taɓa tunanin ko a mafarki ba, ƙarshen su zai zo haka bakatatan. Tsaba farin ciki riƙe Aliyu Fatima tai da yake a kusa da ita, ta bashi da wani irin kukan farin ciki. Faɗi kawai take, "Ya Ali, ka ji abin da na ji kuwa? Alhamdulillah, Allah na gode maka." Shi kansa Aliyu hawaye yake yi ba tare da ya sani ba. Lokaci guda kuma yana dariyar farin ciki. Shi ma ya amsa mata, "Da gaske ne Zara, Amin ɗinmu zai shaƙi iskar ‘yanci. Allah ya wanke shi." So yake ya isa ga Lami ɗin ya rungume shi, amma Fatima ta ki ba sa wannan dama. Ƙarshe ma kife kanta a jikinsa tana kuka. Dr. Abdul goshi ya kai ƙasa ya yi sujada ga Ubangiji, ya jero masa kirari. Sai kuma ya miƙe nufa Lamin ya rungume shi yana sake jero hamdala ga Allah. Papa kuwa, tuni Mr. William da John da ke zaune a gefe da gefensa suka fahimci babu numfashi a tattare da shi. A cikin wannan hatsaniyar su Abu suka danno kai cikin kotun. Nan take kallo ya koma sama. Kwarjini da zatin waɗannan ahali ya sa take kotu ta yi tsit. Barista Hayat da tun daga hankaɗa da Ummi ta yi masa ya ja da baya ya zauna akan kujerar gaba da ke fuskantar ta, ya dafe kansa da duka hannayensa biyu bai kuma ɗagowa ba. Ya wani irin ɗagowa saboda yadda zuciyarsa ta yi wani irin dokawa. Sharaf idanuwansa ya masa tozali da Abu, yayansa, ubansa, gatansa, bango majinginarsa.
Mai ƙaunarsa da son ganin farin ciki da kwanciyar hankalinsa fiye da duk wani mahaluki na duniya. Zabara ya miƙe tsaye, bai san cewa ya yi kewarsa ba sai a yau da ya sanya sa cikin idanuwansa sama da shekaru 27. Jikinsa wani irin rawa yake yi kamar wanda babu ƙashi a jikinsa. Ya fara takawa a hankali har ya isa gabansa, wanda shi ma tuni taka birke tun daga sanda ya tozali da shi. Barkewa ya da wani irin kuka tare da yi masa wani irin wawan runguma mai ƙarfin gaske. Ƙanƙame sa Alhaji Attahiri yana faɗin, "Ƙanina, ɗan amana na, rigimamme na, ɗan uwana, Hayatu na, autan Aliko da Amma, da gaske kai nake ji ya kwance a jikina." Sai ga hawaye sha kamar an kunna famfo. Alhaji Shamsu da ke tsaye daga bayan Hayat, jikinsa na tsuma, take shi ma yi joinin nasu a rungumar tare da sakin kuka yana faɗin, "Alhamdulillah ya Rabbi, Allah ina yi maka godiya da ka amshi roƙona na tsayin shekaru. Ka sanya na yi tozali da rigimammen ƙanina kafin na koma gare ka. Allah na gode maka." Sai fashi da kuka shi ma. Tuni numfashin Hajiya Lubaba ya ɗauke ɗif na wucin gadi. Da sauri ta dafa Hajiya Aziza da ke kusa da ita. Kafin ta shiga, kokawar daidaita shi. Da ƙyar da sauri Hajiya Aziza ta riƙe ta tana jera mata sannu. Tana tambayar lafiya take? Joy na ɗaura idanuwanta akan Barista Hayat. Daskarewa ta tsaye, take zuciyarta ta shiga wani irin lugude yayin da bakinta ya shiga rawa har ta gaza iya furta ko da kalma ɗaya ne. Ha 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 ha, ta faru ta ƙare, ha ha ha. Ummi tun shigo wasu ta miƙe daga zaman da ta yi ta tsaya, tana kallon su da jiyoyin idanuwanta, ta fashe da wata irin mahaukaciyar dariya wanda sautinsa ya karaɗe lahirin hall ɗin yana amsa kuwa ta kowane kusurwa. Dariya take irin na taɓaɓɓu wanda kana gani ka san ba cikin hayyacinta take yi ba. Take sabu suka saki juna suka tsaya duk su uku suka juyo domin ganin daga ina wannan sauti ke tashi. Abu zago dukkanin idanuwansa ya waje tare da furta, "Safiya," cike da maɗaukakin mamaki da tashin hankali. Shi ko Alhaji Shamsu nufanta ya hankali a tashe yana ƙoƙarin isa gare ta. Da sauri Hayat ya riƙo hannunsa yana girgiza masa kai ya ce, "A'a ya Shamsu, a'a, kada ka je za ta yi maka lahani, ba Safiya bacci ba." Daga can ɓangaren Amin ma zabara ya shi ma zai nufe ta, Dr. Abdul ya riƙe sa. Ta kai minti 2 tana dariya kafin ta tsaya ce kamar an yi ruwa an ɗauke, sai kuma ta fara cewa, "Yau rana ce da farin ciki zai yi tartsatsi a zuciyar da suka daɗe da yin jana'izarsa. Sirrikan da ke bana za su turbuɗo, haske zai bayyana yayin da mummunan duhun da ya yi wa rayuka ƙawanya zai yaye. A yau zan cika alƙawarin da na ɗauka tare da yin rantsuwa da taskar kakana na takwas. Zan sauke nauyin da na ɗauko tsayin shekaru 28 da suka gabata. Ki huta lafiya Safiya. Salama da aminci su tabbata a gare ki da zuri'arki har ƙarshen rayuwarku. Bisalam." Tana gama faɗin haka ta wani irin firgitaccen atishawa mai tada hankali. Kafin ta sulale a wajen tana fitar da wani numfashi kamar wacce ta tseren shekara. "Ummi!" Joy ta furta da wani irin gigitaccen ƙara wanda ya janyo hankalin kowa kanta. Kafin ta falfala da wani mahaukacin gudu ta isa ga Ummi da ke sulala a ƙasa, ta tallaɓo ta tana girgiza tana kuka. John, Papa, da farfaɗowarsa kenan daga suman da ya da taimakon ruwan da aka yayyafa masa. Mr. William, Esther, David, Fatima Aliyu, da ma duk wanda ya santa, sai da ya girgiza da bayyanarta a cikin kotun a daidai wannan lokaci. Kusan a tare, Fatima da John suka isa gare ta yayin da Alami ya suman tsaye. "Joy, babe." Muryar John da abin da yake faɗa ya sanya ta ɗagowa da idanuwanta da suka jige-jige da hawaye. Sai carab idanuwanta ya sauka cikin na Fatima da ta coge daga baya kaɗan ta kasa ƙarasawa tana kallon ta. Tuni Barista Hayat da ya iso wajen ya janye Umi daga jikinta ya rungume a nasa jikin. Hakan ya sa ta miƙe bata yi wata wata ba ta iso gaban Fatima tana faɗin, "Titi, ke ce da gaske?" Sai kuma ta faɗa jikinta tare da fashewa da matsanancin kuka. Papa da ya zafara ya miƙe tsaye tunda ya ɗaura idanuwa a kanta daga inda yake tsaye ya ce, "Joy." Sai kuma ya zube akan kujerar da ke bayansa yana sakin wani irin numfarfashi. Daidai lokacin kuma Hajiya Lubaba ta saki wani gigitaccen ƙara. Lokaci guda ta fashe da wani irin mahaukaciyar dariya irin wanda Ummi take yi ɗazu, har ma ya fi na Ummi muni saboda ta fi Ummi ƙara da girman murya. Nan take aka dare daga kusa da ita, kowa ya rakuɓe, nan kuma kallo ya dawo kanta. Dariya take kamar za ta shiƙe. Can kuma ta fara soshe-soshe, tana waige-waige, kafin ta saka hannu ta yaye mayafin jikinta ta yi wurgi da shi. Ta zame ɗan kwalin kanta shi ma ta wurga, ta tsinka sarƙar zinarin da hannayenta. Zinari da 'yan kunnen da suke danƙare a wuyanta da kunnenta duk ta cire ta fara jifa da su. Ta gama, ta shiga kicikicin zuge zip za ta tuɓe riga.
Take Hajiya Aziza ta fashi da wani irin kuka, ta matsa da gudu ta riƙe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku yayi liba. Ta ya haukace, shikenan ta faru ta ƙare. Abin da nake fargaba tsayin shekaru ya tabbata. Wayyo Allah na, ni Aziza ta na shiga uku na lalace." Hajiya Liba bata san tana yi ba, sai ma na irin mugun shaƙa da ta yi wa Aziza tana kwasar dariya har da hawaye. Nan take kotu ya hautsi ne, hankula suka tashi. Faɗar irin halin da ahalin Aliko suka shiga da ganin wannan mummunan yanayi, ɓata baki ne, kowane sai zare ido yake hankali tashi. Da ƙyar Salim da Fiya, ƙanwarsa mai bi masa, suka nasara ɓamɓare uwarsu daga hannun Hajiya Libaba. Alhaji Shamsu ya matsa kusa da Abu, da har lokacin ya gaza iya ɗaga ko da ɗan yatsansa ne, ya yi masa kuskus a kunne, nan kuma ya juya ya tunkari mai shari'a ya shigar da buƙatar su na neman privacy, domin a ganin su wannan family issue ne. Abinka da manya masu gari, take ya amince musu. A nan cikin kotun aka sama musu da wani babban falo da ke daga can baya, wanda manya ke zama suna tattaunawa a ciki. Nan take cikin ƙanƙanin lokaci aka tattara duk wani wanda abin ya shafa, ciki har da Dr. Hassan da Mom, da aka fitar da su ta ƙofar baya, wanda Dr. Abdul ne ya buƙaci haka. Bayan an ɗaɗɗaure su da ankwa kafa da hannu tare da sallamar jama'a, tunda dama an riga an gama gudanar da shari'ar su Haramin har an yanke hukunci. Sai dai ba a bari sun san da wancan zama da za a yi ba, saboda gudun nacin na tattu daga cikin su masu son ganin ƙwanzomo. Bayan awa ɗaya cike falon yake da jama'a, duk wanda ka kalla babu kwanciyar hankali a tattare da shi ko misƙala zaratan. Kukan Hajiya Aziza da dariya Hajiya Libaba, wata zuwa lokacin take ɗaure cikin mari, shine kada abin da ke tashi. Da ƙyar Hajiya Aziza ta tsagaita da kuka da sambatun da take yi, har sai da Alhaji Shamsu ya daka mata tsawa sannan ta yi shiru. Ya wurga mata wani matsiyacin kallo da ya sanya hanta cikin ta kaɗawa. Abu da kallo ɗaya za ka fahimci akwai wani abu da ke ƙwaƙwalwarsa a can ƙasan zuciya. Ya yi gyaran murya tare da sallama ga ahalin nasa. Duk suka amsa jiki a matuƙar sanyaye. Ya buɗe taro da addu'a kafin ya ɗaura da cewa komai. Hajiya Libaba ta sake kecewa da dariya. Ta kalle shi ta ce, "Me kake so ka faɗa musu ne, Attana? Ni ce nan na yi faraƙo tsakanin Safiya da Hayatuddin saboda ya auri ‘'yar uwata Azima. Na haukatar da Safiya, na sanya aka shafe mata ƙwaƙwalwa ta manta komai, sannan na danne mata cikin ta ɗan wata 2 wanda babu wanda ya farga da samuwar shi sai ni. Ko kuwa gaya masa za ka yi, ni ce na tura aka sace ka a hanyar ka ta dawowa Kano daga Abuja domin kashe min kai na mallake dukiya da ka tara iyata na?" Sai ta kuma kwashewa da dariya, ta dinga sheƙawa tana hawaye kafin ta ci gaba da cewa cikin dariya, "Kun san wani abin dariya ne? Ni ce fa na hana duk matan da Attahir ya aura domin su haifa masa ‘ya'ya haihuwa. Na danne mahaifarsu, shi kuma na tsinka masa da sinadarinsa na ɗa namiji. Sannan ni ce nan na bayar da miliyoyin kuɗi ga Dr. Hassan bin Yakub, familin dakta ɗin ahalin Aliko, wanda kuka ɗauki dukkan yarda kuka ɗaura masa ya kashe min Rahinatu da abin da ta haifa masa a ranar da ya zo duniya." Sai kuma ta kawar murya cikin kaushi, kamar ba ita ce mai kwasar dariya mahaukata ba, ta ce, "Wallahi, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taɓa tsanar wani abu a duniya kamar Rahinatu ba. Na tsane ta, na tsane ta. Rahinatu ta wahalar da ni, ta sha gabana, ta azabta da ƙwaƙwalwa da zuciyata, ta ɗauki cikin Attahir, abin da na yi rantsuwa na buga ƙasa na ci babu mace da ta isa ta yi bayan ni. Kisa a gare ni yayi kaɗan akan hukuncin da ya kamata na ɗauka a kanta. Sai dai ba zan iya jure ganin abin da ta haifa ya shaƙi iskar duniya ba, ba zan iya ba. Daga hakan wallahi gara an zare raina na mutu." Sai kuma ta fashi da dariya. Ta kalli Dr. Hassan da zuwa lokacin ko ƙoƙarin numfashi baya iya fitarwa balle motsi, ta ce, "Hassan, Hassan shegen kaya, lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi, kutu-kutu mugun ice." Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shi ne abin da yawancin jama'a da ke wajen suke maimaitawa cikin wani irin mawuyacin yanayi. Kuka wasu suke yi yayin da hawaye gagaru wasu. Hakika Hajiya Libaba ta shayar da zukatansu giyar mamaki mai matuƙar bugarwa. Wannan magana idan ba domin daga bakin da yake fitowa ba, da kuwa duniya da 'ya'yanta za su haɗu domin su gaya wa ahalin Aliko cewa amma Hajiya Libaba ita ce sanadiyar wanzuwarsu cikin kunci da baƙin ciki na tsayin shekaru 28, ba za su taɓa yadda ba. A idanuwansu babu ya ita a kirki, dattako, tausayi, mutuntaka da duk wani kyakkyawan hali da kuka sani wani mahaluki yana da shi. ‘Yar aljanna mijinta ke kiranta saboda tsananin biyayya da tsoron Allahnta. Tun da biye ƙasa da kai dafe goshi bai ƙara ɗagowa ba, babu wanda ya isa ce ga yanayin da yake ciki. Alhaji Shamsu kuwa wani sufa ya daga a gaban Dr. Hassan tare da yi masa wani irin mummunan shaƙa cikin zafin zuciya.
wanda dama duk ya dama 'yan uwansa ya shanye, ya shiga girgiza shi yana faɗin: "Me suka yi maka? Me yasa ka kashe su? Hannu ta baka da ka aikata wannan mummunan aikin? Kai mugu ne, azzalumi, makamashin wutar jahannama, baka da imani. Allah ya tsine maka albarka. Ka fi kowa sanin azaba da kunci da ɗan uwana yake cikin rashin haihuwa. A idonka ake komai da aka ake faɗi tashi, amma ka iya ɗaukan ƙazaman hannunka ka kashe gudan jininsa tare da matarsa mafi soyuwa a zuciyarsa, ƙaramar yarinyar da bata ji ba bata gani ba, saboda wasu 'yan kuɗi da ba su kara sun karya ba. Har nawa ta baka? Eh, na ce har nawa ta baka?" Cikin tsananin zafin yake magana, idanuwansa gaba ɗaya ya rufe. Bai kula da yadda idanun dakta ke kakafewa ba saboda azabar shaƙa. Ganin babu wanda yake ƙoƙarin kwatarsa, gashi yana ji yana gani ya fara jiyo ƙamshin barzahu. A wahalce, cikin shaƙaƙƙen muryarsa da baya fita ya shiga cewa, "Ban kashe ta ba, wallahi tana raye, ga tana a gabanka. Wannan yarinyar ita ce ɗiyar Alhaji Attahir, jininsa ce, wallahi ita ce ɗiyar da na bayar ga Alice Joy ce." Tamkar sauka a rado, haka magana ta girgiza zukata. Babu shiri Alhaji Shamsu ya sake shi tare da ja da baya. Zumbur, Joy da kira kuma jikin Fatima ta zabura ta miƙe tsaye tana zaro dukkanin idanuwanta waje. Duk idanuwa suka bi ta da shi. Sai lokacin masu ke ganin tsantsan kamanninta da marigayiya Rahinatu tamkar tsara kara. Tabbas ita ɗin jini na ce, na ji hakan a jikina tun daga kallon farko da na yi mata, zuciyata ta amsa, tabbas wannan ‘'yata ce, jinin Hina ta ce, babu kokonto. Abu ya faɗa yana binta da wani irin kallo mai wuyar fassaruwa. Joy da ke kallon Abu tun da ya fara magana, ta fashe da matsanancin kuka, kamar walƙiya ta iso gabansa ta zube gwiwoyinta biyu a gabansa. Baki ta buɗe da nufin yin magana amma ta kasa, saboda rawar da bakinta ke yi. Sai kawai ta kife kanta akan cinyar Abu, tana ci gaba da sakin wani marayan kuka irin mai tayar da hankalin mai sauraro. Kusan gaba ɗaya kafatanin jama'ar da ke falon, ɗaiɗaiku ne ba su zubar da hawaye ba, kowa ya yi tsit, ba ka jin sautin komai sai na shashsheka da jan majina. My princess, kamar daga sama muryar Papa ya ratsa kunnenta. Da sauri ta ɗago kanta da kan cinyar Abu, ta kalli Papa, sai kawai ta rarrafa da sauri ta faɗa jikinsa, tare suka fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Da wani yawan sauri mai matuƙar rauni Papa ya ce mata, "Ina son ki Joy, wallahi ina yi miki ƙaunar da ban taɓa yi wa wani mahaluki irinsa a wannan duniya tamu ba. Ban ƙara tabbatar da cewa ke ce cikamakin farin ciki na ba, sai a wannan gaba. Na roƙe ki kada ki sauya min suna daga papanki. Zan iya yafe komai, zan iya jure komai a ban da wannan. Har gaban abada, kai papa na ne. Ruwa da iska babu abin da ya isa rage ko da ƙwayar zarra na daga soyayyar da nake yi maka. Idan har ana iya canza wa tuwo suna, to tabbas za a iya canza sunanka daga Papan Joy." Ta ƙara shi magana tana mai sake kwantar da kanta a ƙirjinsa, tare da ƙanƙame sa da ƙarfi kamar za a ƙwace mata shi. Wani irin ƙaunarta ne ya je na ƙara ratsa cikin ɓargonsa. Yanayin yadda fuskarsa ta sauya lokaci ɗaya tana fitar da wani irin annuri kaɗai. Ya isa shaidawa duk wani mai kallon salin farin cikin da kalaman nata suka jefa shi. Ubangiji ya albarkaci rayuwarki ‘yata. Ki yafe min akan tilasta miki da na yi akan zaɓi na. Na yi miki alƙawarin hakan ba zai kuma faruwa da ke ba. Muddin ina numfashi, zan tsaya miki a rayuwa bakin rai bakin fama. Ya daga kai ya kalli Alamin da ya gaza ɗauke idanuwansa da kan Joy. Daidai da saƙon ɗaya, ya fito sa da hannu tare da faɗin, "Taho ɗana Al'amin, taho kusa da fafanka kaji." Ji haka ya sanya Joy da bugun zuciya ta ƙara hawa daga ambaton sunansa kaɗai. Ta sassauta Fafa riƙon tare da ɗanɗago kanta ta waigo kaɗan. Sharaf idanuwansu ya riƙe da juna. Karo na farko, a tare zuciyoyinsu suka yi wani irin motsawa. Da sauri ta kau da kanta tana sakin wani irin numfashi. Take abin da ya shuɗe ya shiga yi mata flashin a ƙwaƙwalwarta. Rintsiyar nan idanuwansa ya buɗe a hankali. Lokaci ɗaya ya ji hankalinsa na tashi, shi kaɗai san me hango a cikin idanuwanta. Ya riga ya sani, abu ne mawuyaci ta iya yafe masa dama. Kamar kaza da ƙwai fashewa a ciki, haka ya rarrafa gaban Papa. Ummi, sai lokacin komai ƙwaƙwalwarta da ta manta a baya ya shiga dawo mata filla-filla. Tun daga rayuwar ƙuruciyarta a gidan Alhaji Attahir a matsayin marainiyar 'yar mai gadinsa, wacce ya riƙa ya raina tamkar 'yar cikinsa, ya aurar da ita ga ƙaninsa, shiƙiƙin ɗan uwa mafi soyuwa a gare sa, aure irin na gata. Rayuwarta da Hayatuddin tun daga ƙuruciya, shaƙuwarsu har zuwa aurensu, kai komai da komai ma, har zuwa daren da ta sulale ta bar gida, jinye da hannun Little Haidara. Abin da ya faru da ita last, wanda daga shi bata kuma tuna komai ba ne, shine ya faɗo mata. Ta ɗago fuskarta da ya sauya kamar ba na Ummi ba, ta watsa jajayen idanuwanta akan fuskar Hajiya Aziza, tana binta da wani mummunan kallo wanda ya sanya hantar cikin ta kaɗawa. Take wani irin matsanancin tsoro da kwarjinin Ummi ya yi mata rubdugu. Lokaci guda jikinta ya ɗauki karkarwa kamar wacce ake kaɗawa da ruwan hanji. Kallon da Ummi ke yi mata Jinsa take yana dukanta tamkar naushin wuta. Cikin rawar murya mai cike da matsanancin tsoro ta fara faɗin. Don Allah Safiya, na roƙe ki, ki dubi girman Allah ki yafe min. Hakika na cutar da ke cuta mafi muni, wanda na tabbatar ko kin yafe mini, da wuya Ubangiji ya dube ni idan rahama. Wallahi tallahi na rantse miki da girman Allah, ba yin kaina ba ne ba. Abin da na aikata a gare ki, umarni ne aka bani wanda yake tamkar ƙadangaren bakin tulu a gare ni. Amma har kwanan gobe, zuciyata cike take da nadama mara amfa. Harshenta ne ya harɗe saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Dole ta dakata tare da fashewa da matsanancin kuka. Ummi ta cike wani busasshen murmushi wanda kana gani ka san zallar baƙin ciki da ɓacin rai ne. Ta girgiza kanta kafin ta kakkausar murya wanda ya fita kamar ba daga bakinta ba ta ce, "Har abada Aziza, da ke da duk wani wanda yake da saka hannu a cikin jefa rayuwata da ta ‘ya'yana cikin garari, ko da misalin ƙwayar zarra ne, ba zan taɓa yafe muku ba har abada, kuma zan dawoma ina mai roƙon Ubangiji akan yi min sakayya da gaggawa a kanku." Da sauri Hajiya Aziza da hankalinta ya ƙara tashi da jin kalaman Ummi ta ce, "A'a Safiya, wallahi wannan ba halinki ba ne bana." Kafin ta kai aya, Alhaji Shamsu ya zabara tare da duka mata razananniyar tsawa da ya sanya ta yin baya ta zube, sai kuma ta miƙe ta rarrafo gabansa. Ta damƙe kafarsa, amma kafin ta kai ga cewa komai, ya faske daga riƙon. Hakan ya sa ta yi baya da sauri. Salim ya tare ta, bai bari ta faɗi ba. Ya salam. Shi kenan ta faru ta ƙare. Idan da abin da Aziza ke tsoro a duniya, bai wuce fushin Alhaji Shamsu ba. Yadda take tsoron rabuwa da shi, ko ajalinta ba ta tsoro haka. Bata damu ba, ta sake fuske jikinta daga riƙon da Salim ya yi mata. Ta rarrafa gaban Abu ta durƙusa, sai dai kuka yana ta iya buɗe baki ma. Balai ta faɗa masa abin da take son faɗa masa. Cikin tsananin dauriya ya ce, "Menene ke faruwa, Aziza?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Abu, zan sanar da kai abin da ke faruwa domin na wanke kaina, ko Allah zai sanya Safiya ta yafe mini, ko Allah zai sa Shamsuddin ya dube ni da idon rahama, ko zan wanke kaina idan ‘ya'yana da duniya baki ɗaya." Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za a warware wannan ƙulla-ƙulla da ta faru. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa, assalamu alaikum.